Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Maimuna, tsohuwar matar Ado Gwanja, ta bayyana wacce ta kashe mata aure. Sau da dama mukan samu muku labari, amma akan ba mu a dukunkune ko ai mana talala ta yadda za mu rasa ta yadda za mu gabatar muku da shi ba tare da mun saba ka'idan majiyanmu ba. Wanda hakan ta faru da dama akan labarai da muka kawo, wasu har bidiyo da hotuna da sautin murya akan saka mana, amma da sharaɗin ba a so mu fitar da labarin. Sai dai mu san yadda za mu gamsar da masu sauraro abin da ake so su fahimta. Misalin irin hakan ta faru a hirar da ta gudana tsakanin da tsohuwar mata Ado Gwanja, Maimuna, a lokacin da zancen mutuwa aurenta ya bayyana. Inda muka yi doguwar hira da ita a ɓangaren DM na dandalin Instagram, inda ta bayyana min abubuwa da dama, amma kuma ta min iyaka akan iya abin da take so na faɗa, wanda kuma ni ma ban ɗaɗa ba ban rage ba. Sai da kodin na tuntuɓa Ado kan wannan batu, sai ya bayyana min shi bai saki matarsa ba. Maganar da ake yaɗawa ƙarya ce, ba tare sanin mun yi hira da Maimuna ta tabbatar mana da batun sakin auren ba, wanda kuma hakan nan muka kawo muku labarin. Sai dai Hausawa na cewa yau da gobe bata bar komai ba. A yanzu dai kowa ya gamsu mawaƙi Ado Gwanja da Maimuna ba a tare, wanda muna fatan inda rabon sake rayuwa tare Allah ya daidaita tsakaninsu, ko don albarkacin ƴa da take a tsakaninsu. A satin nan wata 'yar TikTok mai suna Murja Ibrahim ta fito ta yi maganganu cikin ɓacin rai kan wata jaruma da ta ce ta yi gulmarta. Ko da dai bata kama sunanta ba, amma ta yi kwatancen da waɗanda suka santa za su gane ta.
Ai ko kura ta faɗi ta fi ƙarfin karnuka su jata. Ko da kika je kina kuci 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 a kaina, kina munafurci na kawai saboda Allah ya ɗan kama ni na kwana 2 ba ni da lafiya. Ana duba mun fayil, ana kankare zunubai, kika je kika dasa teburin shiku. Aka tambaye ki maganganu ta inda kika shiga ba ta nan kika fita ba. A tunanin ki magana ba za ta dawo min ba, to ta dawo min nan. Ke an ana magana ma kina magana motsi kaɗan, ke wai ke jaruma. Ana taɓa ki ke yar fim. Wai ke wace ce ke a fim? Wa ya san ki, ina kika je? Eh, har da zaki je kina gulman mutane, wa ya san ki? Mu fa yan fim wa'anda muka sani, wa'anda aka kai sinima muka je muka kalla, mu su ne yan fim a gurin mu. Kuma ko yanzu aka zo aka ce mu da faɗi yan fim, wallahi ba zan lissafa da ke ba. Ba kya cikin su, saboda ni har yanzu ban ga kuma shishigi kike yi. Har zaki je ki rinke da ni zaki gulma, ni zaki je kina yin gulma, billahi lazi in kina cin ƙasa ki kiyaye ta shuri. Ni ba aboki ina fa da tarihin komai. Ni ce wai kina da mantuwa ko kuma ina yanda akai? Ni ce fa Murjar da kika zo kika samu kika ce ke iya wuya so kike a saki a series din Alaka. Na ce series din Alaka ina sun gama kasin, na ce kin san ban da masaniya akan shi. Ni ba ma bibiyarsa nake ba, ba kallo nake ba, ban san me ka faruwa a fim din Alaka ba. Kin gane? Kika ce ai ke ko ta yaya ne sai kin shiga series din Alaka. Na ce to duk da yanda kika ce zaki, kika ce da ni to Murja, ko kuma kina ganin malamai zan bi ne a mallake min Ali Nuhu dan ya sa ni a series din Alaka. Na ce me kika ce? Dan maimaita in ji da kunne na na left. Kika ce zaki je ki je a yau Ali Nuhu asiri akan ya saki a series din Alaka. An yi ko ba a yi ba? Na ce to ko ni karamar ta can, ko ni karamar jan wuya ba zan ciye a gurin ki ba bare shi. Haka muka yi da ke ko ina yanda aka yi, sai kika kira ni a waya kika ce ai ke kin tafi sai kin gwada sa'a ki. Na ce to Allah kiyaye a dawo lafiya. Da kika dawo kika ce ko an baki menene menene, ga ki zaki je gurin shooting din Alaka, Ali Nuhu yana kallon ki zai ce yayi casting ɗinki ya sa ki ke ma a series din Alaka. Da kika je gurin series din Alaka, tsinanniya yar iska, Kaludo Kaludo ne kawai ya daka miki tsawa kika faɗi kika suma a gurin. An yi ko ba a yi ba? Kika dawo kika ce kaza kaza. Na ce ai daman sai da na gaya miki, har zaki zo kina magana tone tone. Ni ba gudu nake yi ba. In kika ce tone tone zaki da ni, jiki zaki sha, billahi lazi, saboda ni a nan dina kike. Kuma wa'anda muka sani a fim su ne, ni dai na san akwai Maryam Yahaya a sinima na ganta, sannan akwai Hassana wacce aka yi mata aure, sannan akwai wa take da suna, dan Allah ku bani, Momee Gombe. Akwai wata guda ɗaya mata sunanta ne dan Bishaima. Su ne kaɗai muka sani yan saboda musu aka kai mana sinima aka ce ga ku su ne jaruman ku. Shine har zaki zo ki wani ɗaga mun kai ki dinga cewa wai ke kaza kaza kaza, har ki je ki sami gindin yin gulmata. Har yaushe kika zama ta teros haka da har zaki gulman Murja? To billahi lazi la, ai rashin lafiya ba mutuwa bace ba. Kuma yanzu ai da naki bakin nake magana, ba da baki na nake yin magana ba. Har zaki je kuma ku kalla me ya rage ni.
Me ya rage ni ko da na rashin lafiya? Kai inna wai cuta ma dan masifa sai an maka masifa dan mutum yana rashin lafiya har daɗi ake ci, za a je a dasa teburin gulma ta iye. To duk wanda yawa kaddarar wani dariya ba a san tashi kaddarar da kalan me za ta zo ba. Kuma cuta tana wuyan kowa kamar yadda mutuwa take wuyan kowa. Ke me bi ma nan gaba ba a san me zai same ki ba da har kike wa wani jin daɗi saboda ba shi da lafiya. Ai ina sana mai bibiyar postin ɗina jiya zai gana har a hotuna na saka wannan taken da suka sa a cikin series ɗin alaka. Mu kulla alakar gaskiya ita ce ke waye waye waye. Na ɗaɗɗaura akan hotuna na saboda ta gani, ai ta san da ita nake ajiya. Me duka ba zai bani ikon in yi magana ba saboda bani da lafiya sosai a daidai lokacin da gulma ta zo min, amma har wani hayya hayya nake yi saboda tsabar bakin ciki iya raina gashi ba dama in yi magana in maidar da murtani. Kuma ko da kike magana akan Murja kaza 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 kaza, ke ki kiyaye ni, ba abokiyar yin ki bace ba tun wuri. Billahi lazi la ila. Kuma me ya biki ce ba lokacin da aka je daurin auren bikin mai shadda ana zaune a gefe, wai ni waye waye, ni kasa kasa kasa, ni ina sele sele waye a cikin mutane kowa yana jinki. Da na tashi ni kuma na daura kyamara na zo ta gefe kusa da ke da dinga cewa ai ni sele ce kaza kaza kaza, habaicin kura ai na mai akuya ne. Inda a ce da an yi makaranta ko ta Arabic ce ko ta boko an dan sauke wasu bala'in a ƙwaƙwalwa, daƙiƙanci kenan, da za ki gane da ke nake. Amma da ke babu ɗaya an yi babun ba tsalahu ba arabu ba bokon, ai biki gane da ke nake ba da nake ta ihun sele sele. Wai wani waye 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 har za ki je wallahi tallahi kin ci amana, kuma amanar Allah sai ta tiki. Kaman ke da yanda nake da ke har ki je ki zagaye ki dinga yin gulma a kaina, billahi lazi ki jira zuwa na. Ki jira zuwa na. Har yanzu bana jin comfortable irin su confidence ɗin nan a jikina, shi yasa wani abubuwan ba zai yi ba, dole in saka rubas in ja su tafi yanzu. Amma idan kin ce a zuba a zuba, na farko dai a dage dantse ba zan da ku ba, a shige-shigen naki da kike ba zan ci ba, in kin duk abin da kike tunani ba zan ci a gurin ki ba. Rayuwa ce kuma wai dan mutum ka fi shi ko wani abu in kana mu'amala da shi menene to a ciki? Ni gani nake yi ga baki ɗayan mu duk ƴan adam ne, kuma mutuwa za mu kuma kabari za mu je. Menene abin da zaka zauna kana nuna fifiko, kana nuna wani kai jan wuya ne, wani shi bai isa ba ko wani waye? Shi yasa nake tafikar da rayuwa ta normal. Har da zaki je ki zauna kina cecece ku ce irin ki ce ni wai ku ji ba, wai inda ni ce Allah ya bani kaza din Murja ai ba zan dinga kaza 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 ba. To ke mahaukaciya ce, in ban da jahilci ma irin naki kowa ba da nasibin da ya haɗiyo. Ni ko me Allah ya mun bari ki ji in gaya miki mutane nawa ne, kuma duk wanda ya ce Murja zan ce na'am. Ke kuma idan kin tashi ki je ki ringa ɗaukan hakan da nake yi a matsayin gajanci. To mutane su ne gatan mutum kuma su ne gatan kowa. Ke ki je ki ɗauki girman ku. Kuma a yanzu da yawa ma in zan ce ga sunanta ta za su yi wace ce ita amiya ba a san ki ba. Abu wani sarkin da ba nawa ba, idiot. May God finish your idea, nonsense.
Sai dai wani shafi a TikTok mai suna King Mina sun wallafa bidiyon Murja din game da liƙa hoton na shirin Izzar So a bidiyon na Murja da nufin sun gano da ita Murjan take. Jim kaɗan da wallafa wannan bidiyo sun sake kuma tsokacin da Maimuna Kabir tsohon mata Ado Gwanja ta yi a ƙasan bidiyon, inda ta bayyana ita ma da malaman ta kashe mata aure. Maimuna ta rubuta cewa wallahi Murja haka take, munafuka ce, ta iya bin malamai. Ni ma da malaman aka kashe min aure. Allah ya mana maganinta, gashi shigi fa. Dalilin mu na shimfiɗar da muka yi a farkon labarin shine wannan magana da Maimuna ta yi tana da alaƙa da wacce muka yi da ita. Wani sashe na waccan magana ta sirri yana ƙarfafa wani sashe na rubutun nan da ta yi a tsokaci, wanda wannan ya tabbatar da Maimuna dai tana zargin Nana da hannu a mutuwar aurenta.
Wannan wani irin iskanci ne?
Ban yi ciniki ba kuma ban samu abinci ba. Sai ga abinci a gida.
I will leave this house today.
Zan amshe gidana a hannunka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan girman Allah Alhaji ka taimakan, wallahi tallahi mara ne dan wahayi ne ma fi ni mutunci.
Da ba gidan nan ba kowa. Zan baka amanarsa idan da yiwuwa ka zuba 'yan haya.
Eh.
Sai ka zuba.
Ko nama ka gasa ka bar shi a gashe ka bani amana har ka je ka dawo ba zan dangwali yaji.
Dole za a banna nima in dinga kwana da girlfriend ɗina da na zo da ita. Dan na fuskanci akwai wasu 'yan iska da suke shiga da mata cikin bayan gidan nan.
Gida ne wanda ya haɗa al'umma daban-daban, yare daban-daban, kala-kalar al'umma, ɗabi'u daban-daban, lissafin kowa daban, haka zalika zaluncin kowa daban, haka zalika ana haɗa masu adalci duk dai a cikin gidan. Gidan Gambiza.
Ku ne yan iskan ai.
Yo na nawa an ce da kuturu Allah ya la'ance shi.
Kai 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 kai. Ku me? Kuturu kuturun ubanki.
In kai mata mai kyau san baka kuɗi.
Wai da wa zaka zauna an ce maka mata ta ce. Shi me zai hana?
Bai je yayi aure ba.
Halidubu Mega Biz Nigeria Limited presents Gidan Gambiza. Gidan Gambiza.
Wato mai gidan nan ne ya same ni ya ce min cewa tunda ni ba zan iya biyan kuɗin haya ba, in aura mashi ke. Kin ga yanzu kin zama amure gidan haya ke.
Gidan Gambiza.
Rugun tsimi da kuma turka-turka da tashin hankali da sanin ya kamata bai zo a wannan gida ba. Wanzuwar gidan tamkar da masifa ce a cikin duniya. Wanzuwar gidan tamkar da tashin hankali ne. Haka zalika ire-iren al'ummar da suke cikin wannan gida kai ka ce bala'iro ne na COVID-19. Gidan Gambiza.
Yaya?
Wani ne yake a ciki.
Sai ku subscribe ku danna mana kararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Rayuwa 24 TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai riƙa zo muku duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare. Gidan Gambiza, tarka-tarkan mai sanda dabban take da ta makaho.